Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A masu bibiyar mu a wannan kafa ta Mai Diwani Movies Investment Limited. Wato a yau akwai wani ɗan al'amari da zan zo da shi, amma a yi haƙuri. Saboda na ga akwai wasu yara waɗanda ba su da ilimin Attaura, suna wasu maganganu waɗanda suke ba su dace ba. To ko dai kai ba ma ko na san dai sa su aka yi. To amma abin da nake so in gaya wa waɗannan yara, shi ruwa ba fa sa'an kwando ba ne. Kuma abin da za ku sani kuma za ku gane shi ne, shi duk kowanne al'amari yana da lokaci, sarki goma zamani goma. Suna ta ƙoƙari su ga sun tallata turmi, alhalin kuma turmi ba zai sayu ba, lokacinsa ya riga ya wuce, sai dai su yi ta dakon banza. Wanda ko duk ya ce zai yi tallan turmi zai sha nauyin banza. Duk da wasu ina gaya musu su ɗan bi a hankali, don akwai wani ɗan abu na ɗofaro da yake a tsakaninsu, ba farkon ba ƙarshen. Wallahi, wallahi ku bi a hankali. Jagora dai ba sa'an jagoran bogi ba ne. Abin da nake so a fahimta a nan shi ne, na ji ana ta cewa wai wani mutum ya kawo mana primary, senior secondary, ya kawo asibiti, ya kawo ɗakin malamai da suke kwana, ya kawo waye, ya kawo waye, ya kawo waye. To sai na ga masu irin waɗannan maganganu ba su da ilimin Attaura. Abin da ya sa na faɗi haka shi ne, duk wanda yake da hankali da kuma tunani ya ishe shi, ya san babu yanda za a yi a ce kana wani abu, misali ko SA ko PA na ciyaman, a ce ka yi aikin da gwamna shi yake yi. Ciyaman ma fa ya fi ƙarfinsa, wanda fa yake da hankali kenan. Ko kuma ka jawo, ana fahimta. To yanzu in har wancan mutumi da kuke cewa wai shi ya kawo waɗannan abubuwa, ai a yanzu ya samu damar da tafi waccan wacce ya samu a baya, me ya yi? Shi ne lissafin kawai. Na farko dai a lokacin yana kansila na riƙo, yana kuma legislative aide, tunda duk wasu abubuwa da nake ban sa shi a ciki ba, amma na kun sa shi a ciki. To na ji in shi ɗin ne, to masallacin mu yana buƙatan a gyara samansa. Har ya sauka babu abin da ya yi. Wato abin da nake nufi, zuba yake yi. Ya kamata a ce kansila yana da wannan damar da zai nemo wannan aikin a gyara masallaci, amma hakan bai faru ba. Akwai lokacin da aka tattara kuɗaɗe cewa za a yi interlock a masallaci. Wani ɗan siyasa ya zo ya yaudari mutane, 'yan ƙungiya ta gari masu tattara kuɗi da yake su ma ba su da ilimin Attaura, sai suka fasa waɗannan kuɗi suka cinye su ta hanyar ba wa makarantu naira 15,000 biyar. Ina ga dai an ba makarantu guda huɗu ko biyar. A lokacin kuɗin nan sun kai naira 500,000 da hayaniya. Shikenan zancen. To a wannan lokacin ya dace a ce in dai wannan mutumin har shi ya kawo waɗancan ayyukan, to ya dace mu ga an interlock a wannan masallacin, saboda damar da yake ta yanzu ta fi waccan ta baya. Sannan har yau bugu da ƙari, akwai lokacin da yana kan wannan kansila na riƙo, sai da masallacinmu ya kasance an fi sati 2 ana sallah kawai shiru ba lasifika, saboda batir ya mutu. Kuma an kai masa tallan koken cewa ya taimaka da batir, ya siyo batir ko ya ba da taimako, an ce 2,000 ya bayar. To mu bar wannan, mu tafi kan firamare ɗinmu. Shekarar ta nawa? Ku ne kuke zagin gwamnatin APC ba ta yi aiki ba, ba ta yi aiki ba, ba ta yi aiki ba, to ba ta yi ba.
Su waye suka kashe APC in ba ku ba? Duk wani tallafi da ake baiwa APC ku kuke riƙe shi, kuma sai da kuka kun ragargaje ta, sannan kuma kuka dawo cikin wannan jam'iyyar ta NNPP. Ita ma gashi nan kun mata shaƙan mutuwa. Banda Allah ya kawo wannan jagoran Muhammad Sani Kwatano, wallahi ita ma yanda kuka kashe APC haka za ku kashe ta. To yanzu a lokacin da yake wannan kansila na riƙo, me aka yi a makarantar mu? Kun ganta dai, ga ta yanda take, ku kalle ta ku gani. Ga ta a ragargaje inda ka san a nan aka yi yaƙin duniya na ɗaya. Kuma a fahimta, ita fa wannan makarantar da muke magana a kanta, wacce ta zama kamar ramin ɓera, wanda 'ya'yanmu ba sa iya samun gurin da za su zauna su yi karatu, sai dai kame-kame, wata ran ma a fili suke a zaune. To kullum kwanan duniya idan ya fito sai ya ganta. Kun ganta kamar yadda kuke ganin ta a haka, to a haka take a zahiri. Kuma ga gida ga gida, kullum idan ya fito sai ya ganta. To me yasa ba a yi gyaran ta ba? Me yasa ba a yi gyaran ta ba? A lokacin yana da daman da zai ne duk waɗanda suke, duk kansilolin da ake da su a ƙaramar hukumar Ƙaraye, a ward ward ɗin ƙaramar hukumar Ƙaraye gaba ɗaya, babu ɗan gata kamar sa a wajen ciyaman. Babu ɗan gata wanda da ya ce ai mai za a yi mai kamar sa. Amma bai ba. Amma mun ji, ka duba wannan gari ɗan mitsitsin garin da bai kai rabin mu ba, amma masallacinsu sai da aka kashe mai miliyoyi, ana maganan miliyan 41 aka kashe a masallacin Juma'a na 'yan Medi. Ka je ka gan shi, ko a cikin gari bai kyan wannan ba. Kuma wanda ya yi wannan aikin ɗan ƙaramin yaro ne a wajen ciyaman akan wancan da kuke koɗawa. Banda ya ji wuta ta kai wuta ma, ɗan tallafe-tallafen da ake bayarwa sai dai ya sa matansa da matan waɗanda yake jin tsoro. Wallahi banda zuwan Muhammadu Sani Ɗan Kwatano ba mu taɓa sanin cewa ana wani abin alkhairi a local government ba. Ba mu taɓa sanin cewa local government ko jiha tana ba da wani tallafi na a zo a gani ba. Sai lokacin zuwan Muhammad Sani Kwatano. Har kai kana da bakin da har za a rubuta maka wai haka yi copy kai posting, wai jagora me yayi? Shi wanda bai samu wata dama ba, amma a tsakanin jiya da yau mutane sama da 20 sun amfana albarkacinsa, kuma ta hanyata, ba alfahari nake ba. Kwanan nan aka yi wani rabo wanda yake gaba ɗaya rabon ba technology a ciki. Mu idan mun faɗi gaskiya sai a ce adawa muke yi, kuma babu wata adawa. Amma wala udwana illa ala zalimina, ba a adawa sai da azzalimi, ma adawa ce. To amma ku sani, wannan rabo da aka yi, waɗanda aka ba inji ne, wanda wai aka ce wai shugaban wannan tarayya, menene ake ce mai, ɗan majalisar tarayya ya bayar, wai sai aka ba waɗanda gaba ɗaya ba su cancanta ba, waɗanda kowa an bashi ya fi ƙarfin ya saya ya bayar. Malam, ina taimakon talaka? Ina tallafi da aka ce za a ba talaka? Ɗaya daga cikin waɗanda aka ce an ba wannan injin, wallahi ina rantse ma da girman Allah zai iya sayan injina na ban ruwa sama da guda 100 ya raba wa talakawa marasa ƙarfi ba tare da ya girgiza ba. Ina ci gaban yake? Yau ni duk da abin da jagora ya bayar ba wata dama gare shi ba, amma ya bani mai 100, mai 500 kai, mai 1000 ya samu. A yau ₦200 aka ɗauko aka baka za ta yi maka amfani. Kuma wallahi na san na rabawa sama da mutum 20. Amma akwai wanda ya sai da injin ₦60,000, ya sai da injin ko kiyashi na gidan shi bai kyautatawa ba. Ballantana ka ce wai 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 wane. To bari in gaya maka abin da baka sani ba, ko in ce bari in gaya muku abin da baku sani ba. Kuna hamagantar da mutane ne, kuna wawantar da su. Kai jagora ka sani, jagoran bogi ka sani, wannan abun ba shi zai fitar da kai ba. Kuma wallahi ka yi expire a siyasa, wallahi ka riga ka yi expire. Ka ba ƙananan mutane damar da za su zo su yi maka hawan ƙawara, su tattaka ka, Kuma sannan su kuma su ɗaukaka saboda tsabar rashin lissafin ka da kuma girman kai da yi maka yawa. Bahaushe ya ce durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Daga lokacin da ɗan siyasan da ya san abin da yake yi ya ji an fara challenging akan shi, ƙoƙari yake ya magance wannan challenging ɗin, ba wai ya ƙyale ba. Ɗan hakin da ka raina shi zai tsone ma ido, kai kuma baka da wannan lissafin. To bari in gaya muku, in zo kan point ɗin da nake so in zo. Na rantse muku da Allah, asibiti da kuke cewa ya kawo, wallahi ba shi ya kawo ba. Ballantana ƙaramar sakandare da kuke cewa ya kawo, ballantana teachers lodging. Kwata-kwata ba shi ba ne. In kuma shi, ai adalci dan Allah. A lokacin Alhaji Miƙida jagora ne. Sani Ɗan Kwatano shi ma babba ne, jigo ne a cikin tafiyar nan. Sannan gashi yanzu duk waɗannan mutanen a ce duk ba su da wani hannu a ciki sai shi kaɗai. To yanzu da shi ya handame komai, ya ture su gefe, ya zama shi ne jagoran, shi zai ci kai, shi zai ci kara, sai abin da ya ga dama za a yi. Ya fi wancan lokacin samun dama, gashi ko batirin masallaci ya kasa siya. Ina zance? Ko batirin masallaci yanzu ya gagare shi bai siya ba, haka kana wani jagora. Amma shi Muhammadu Sani Ɗan Kwatano bai taɓa riƙe wani muƙami ba, amma mutane suna son sa saboda idan ya samo ₦10 sai ya rabar da ₦5, kowa sai ya san an samu. Amma wannan jagora naku idan ya samo ₦10, wallahi zai zo ya ce muku ba kuɗi. Saboda tsabar rainin wayo, wai ɗan majalisa na tarayya wai shi ne zai ce ba a samun kuɗi, wai idan ka ɗauka kai masa kyautar ₦100,000 zai ji daɗi. Wannan rainin wayo ne. An ce an kawo sola. Dama bayan na yi magana sola an zazzage ni, an ce hassada ce, hassada, hassada. Ba ku iya siyasa ba, ba ku da ilimin attaura. To, legislative aide na ɗan majalisar tarayya wanda shi ne ya kawo sola a mazaɓar Turawa. Don Allah, tambayar da zan yi wa masu hankali da tunani kuma masu ilimin attaura, a Turawa aka fara sa sola? Amsar dai ba a nan ba. To me yasa ba a fara sawa a nan ba? Kuma shin ƙwaya 10 aka ce an kawo Turawa, su kaɗai ya kamata a ce an kawo Turawa a matsayinka na mataimakin ɗan majalisa? Gurare kawai aka dinga kai solan nan sai da ya ji wuta. Gwamnatin 'yan adawa sun fara wuta da ɓarin makauniya, sannan ya ɗan tsakuro solar ya je ya sa ta a headquarter na 'yan jam'iyya. Shi Allah ba azzalumin bawa ba ne. Wa mallahu yuridu zulman lil ibad. Duk headquarter, duk inda kaga an sa solar, headquarter ce ta 'yan jam'iyya, ko kuma akwai wanda aka sa wanda ba ɗan jam'iyya ba domin ya ji haushi. Amma abin da zai baku mamaki, sun ci amanar al'umma, sola ta ci amanar su. Wacce ya ɗauka ya sa a majalisarsa ita ce ta fara lalacewa, kuma har yanzu a lalace take. Ina maganan sola? To wannan kawai ba wani ci gaba, ba a san siyasa faɗi gare ta, amma an zo an tattare abubuwa, an hana kowa. Kuma yanzu jagora ya zo ya fara fito da mutane, ya fara yin aikin alkhairai, kai kuma wai ka ruɗe, ka fara rubuta wa yara rubutu su zo su yi posting, ka mutu. Sannan dai ƙara yin sharhi akan sola kafin na wuce gaba. A garin nan gaba ɗaya an kawo sola guda 10 kuma an zuba ta a garin nan saboda akwai waɗanda za su gaya ma gaskiya, mu da ka mayar maƙiyanka, kuma mu ne masoyanka. Saboda mu aka sa sola. Wallahi in ban da mu, ni nan ɗin nan, Alƙur'an ba za mu ga sola a garin nan ba. Garanti ba za mu ganta ba. To ina Mauri? Ina Rinji? Ina Unguwar Mani? Ina cikin Madobawa, su Aska, su Kwarin Isau da sauransu? Me aka kai musu? Saboda can ba su da ‘yan baka masu faɗan gaskiya. Mu za ka raina wa hankali? Eh?
Mu za ka raina wa hankali har da za ka riƙa yi wa yara rubutu rubutu, wai su zo su yi posting ɗinka, wai kai kayi kaza, kai kayi kaza? Ƙarya kake, ba abin da kai. Ba ma tsoron komai, ba kuma wani abu da ka isa kai mana. Za mu faɗi gaskiya ne ko za ka mutu ko kuma mu za ka kashe mu. Saboda mu ban fito dama, ni wallahi tallahi ni a tsari na idan na fito daga gida bana tunanin zan koma. Bana tunanin zan koma, ban aje komai ba, don haka bana tunanin wani abu. Don haka dole ne sai mun faɗi gaskiya, ko za ka mutu kai ko kuma mu za ka kashe mu. Amma wallahi tallahi kai ba jagora ne na kirki ba, jagora ne na haddasa fitina da haɗa gaba da kuma cin mutunci, sannan kuma da cinye dubu. Kuma ko tallafe-tallafen da suke cewa ka bayar, ka bayar, idan ka samo mutum 50,000, 25,000 ike baka, riƙe 25,000. Ba haka ba ne? 50% ake yi. Me ba mu sani ba? Yara ne aka ɗauke su aikin BESDA tun lokacin mai girma Ganduje. Amma da za a ba su ofa, kai ne kuka shiga kuka dinga yin cuku-cukun ya za a yi a kautar da wannan abu a ɗora waɗanda kuke so. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf gwamna ne mai adalci, ya ce lallai waɗannan mutanen su za a yi. Sannan ya yi muku alƙawarin cewa za a ba ku wasu. Shi ne fa dalilin da kuka samu kuka ɗan kawo, ka samu ka ɗan kawo wannan BESDA ɗin. BESDA kuma kwata-kwata guda uku ne, guda uku ma sai ka tare su, ka dunƙule su a jikinka a guri ɗaya. Kuma ya kamata a ce an raba, kowa ya samu. Gwamnati faɗi gare ta, akaramakallah. Sai ka dunƙule su a guri ɗaya, gurin mutanen da kai kake tsoron su saboda rashin tsoron Allah. To menene amfanin baɗi ba rai? Wallahi yara, ina gaya muku, ku bi a hankali. BESDA ba wata tsiya ba ce, akwai training na zama permanent a gaba. Za ku gane kuranku idan dai ba ku kiyaye kanku ba. Ku kiyaye kanku. A baya akwai waɗanda aka ba, su ma kun ba su wahala. Akwai ɗana daga ciki wanda ya sha wahala, har dakatar da su kuka yi saboda munafunce munafuncen ku da rashin son ci gaba da rashin kishi. To amma gwamna dai ya ce dai lalle waɗannan mutanen dai da su zai yi tafiya, kuma Allah ya tabbatar. To wannan shine abin da aka yi, wannan shine ci gaba. To wallahi 'yan BESDA ku sani, wallahi matuƙar kuka ce za ku zaƙe, to wannan 20,000 ɗin da kuke gani za ta gagare ku. Mu idan mun faɗi gaskiya sai a ce mun zaƙe. Akwai jarabawa tana nan zuwa gaba ta zama permanent, a kiyaye. Ina ga ina da tarin abubuwa da yawa, amma zan bari sai sati mai zuwa zan ƙara zuwa in ƙara muku wani fashin baƙin. Assalamu alaikum.